Wallahi Allah ba zai kunyata ka ba. Kamar an tambayi na Khadija, sai ta zayyano dalilan da ya sa ta ce Allah ba zai kunyata manzo Allah. Innaka latasilu rahima. Ba ka da aiki ba sai sada zumunci. Wata sibul ma'du, duk wanda ba shi da shi da ya ganka samu ya zo. Ai ba take gaya wa Allah, take cewa kai ne wanda duk ba shi da shi da ya ganka shi kenan farin ciki ya zo, samu ya tabbata. Wata sibul ma'duma, tace wata suduqul hadisa, kuma kai baka da aiki sai faɗa gaskiya. Wata hamilul kauyin bayi, in ji sai da Khadija fa.
Khadijatul Kubra.
Eh, tace wata inu ala nawaibul haqqi wata qarbai. To a ciki take cewa aikin ka bako da ya zo ji yake kamar ya shiga aljanna in ya zo gurin ka, saboda ni'imar da zai samu a gurin ka. Tace kuma wata inu ala nawaibul haqq, kuma baka da aiki sai duk al'amarin gaskiya sai ka sa hannu a ciki, sai ka ɗaukaki lamarin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tace ina kai ina jin kunya a duniya, in jina na Khadija. Allah akbar, Khadijatul Kubra.
Radiyallahu anha.
Allah ya ba mu albarkacin. To wannan magana da ta faɗa ta ce wata ƙarin zaifa, ba ka da aiki sai yi wa baƙo gara, ka taimaka masa. Shehu ya ce to ku jama'a ku zo ku ji, ni baƙon annabi ne. To in na je gurinsa irin garan baƙin da yake min mako ɗaya ku je in jero muku. Sai ya ce kiraya garan baƙin da nake fara gamuwa da ita ladal mahi nan ga mai shafa mata Qubaila hibai, kafin ya ɗau kyauta ya sallame ni ya ce to ga kyautar da zan baka na sallame ka. Kafin ya sallama, farkon abin da zai fara yi min, ka san ba ko ya zo an ka fara bashi ruwa ya sha, za ba ka fara komai ba ko? Ko ba haka ba? Musamman a ce mutum mai karamci ne. To sai shehu ya ce kiraya ni garan bakin da nake fara karɓa ladal mahi nan ga mai shafa mata baila iba'i, kafin ya ce ga gwaggwaɓa kyauta na sallame ka da wannan kabuli, farko karɓa ta yake fara yi. To yanzu akwai gaba da sirrin karɓa annabi sai to kan yi min kyauta karɓa ta yake fara yi. Eh, wata dahiri, sai ya tsarkake ni daga farko na zuwa ƙarshe na. Nan biyu kenan. Wa rafu gidayi, sai ya ɗauke min shamaki tsakanina da Allah. Duk fa kafin ya min kyautar fa, wannan kafin a yi kyautar ne yake min wannan. Wa yusbituni fil khadimina, kuma ya ce kafin in ma kyauta na tabbatar kai kana cikin hadimaina. Na huɗu kenan. Haziyahum, ya ce kuma na fi kowane mai masa yabo samun babban rabo. Na biyar kenan. Waye kabalu amdahi, kuma ya ce duk abin da ne masa yabo da shi ya karɓa. Na shida kenan.
Masu abu da abu.
Eh, shine liyawmil liqa'i, har zuwa ranar tashin alkiyama. Waye kadau an baina, sai ya ɗauke shamakin da yake tsakanina da shi. Eh, na gaba kenan. Bil wasali da'iman, ya sada ni da shi titir, bana yin rabuwa da annabi. To wannan fa su yake min ka saukar ruwan farko da zan sha kenan. Eh, to yanzu manyan abubuwan da zai ban kuma me zai bayar? Ai ka gani. Isa ya ce habani wa abani wa ajzala nailahu wa hatta habama zikruhu fi rijai. Yace billahi allazi da annabi ya fara bani sai ya ƙara mu, da ya kuma ban sai ya kuma ƙara mu, yi bai gushe ba ina ta bani Har sai da ya zama ya ban abin da billahi allazi ba zai faɗe shi ba. Faɗuwarsa ba za ta yi ba.
Allahu akbar. Eh, hakika.
Ya samu albarka annabi.
An samu.
An samu albarkar shugaba. Kuma kakkace wannan abu wai an riga an gama an rufe shi.
La ilaha illallah.
Kai ma ba hanyarsa ka gani yau.
Haka yake.
Billahi allazi ka samu wannan baiwa.
Alhamdulillah.
Wannan baiwa ba ƙofa ba rufe take ba.
Alhamdulillah.
Ba buɗe take.
Alhamdulillah.
Sai shehu ya ce Qadishta alat bi shauqi kullu hashayi.
Gode shehu.
Yace duk ciki na, ma'ana duk zuciyata yau ta ruru bi shauqi da shauƙin manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
A Ahmadu, sai ka ji ina cewa ya Ahmadu, ya khairal anam, ya fiyayyen talikai, nabiyana, ya annabinmu. Haka shehu ya ce, haka zaka ji ina kiran sunansa. Faminka atal arsala kullu hibai, duk wata kyauta da ta zo wa manzannin Allah, wallahi daga gurinka ne. Kaji ba?
Alaihi salatu wasalam.
Kaji ba? Eh, shehu kenan ya iya salo salo na yaban annabi. Yace manzanni ma kai musu kyauta balle ni? Eh, wannan baye baye na annabawa da suka samu ba ta sanadiyar ka suka samu wannan ba. Yanzu ran da Allah ya tsaye da su ya ce na ba ku manzanci da littafi da aike, idan annabi na ya zo za ku sauka ku yi imani da shi. Idan da sun ce a lokacin ba mu yadda ba, Allah ya aiko su?
Ba ne mutum.
Wanda ba zai aiko su ba. Shafe su zai tsaf ki sake waɗansu, ya kawo waɗanda za su ce min yadda.
Haka yake.
Eh, mun hayi.
Eh, shi kenan ai. Yace to fa minka, daga gare ka ne, atal arsala kullu hiba'i, duk wata kyauta atal arsala ta zo manzanni. Wannan magana ku a fili take, tunda ice wa inna ma ana qasimu, ni ne mai rabo, wallahu yudi, Allah ne ke bayarwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wasu annabawa da madadinsu da sirrinsu daga manzo Allah suke karɓa. Manzo Allah shine wannan sirri. Wa fi kulli hayyin min hiba'ika ni'matun. A cikin kowane dangi a duniya, daga cikin baye-bayanka suka samu ni'ima.
Haka yake. Sallallahu alaihi wasallam.
Fa asdil Ibrahima, ya shugaba, ina nema cikin albarkarka ka saka ga Ibrahimu sai ba a ɗa'i, wato in dararen kyautarka nake so ita zubo mu.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Ka san da izo yana cewa ya ce wa haza khadimu qad ata mutakaffifa. Ni hadimin ka ne.
Allah.
Gani na zo na miƙo kokon barata ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abinda nake so, faman li'ilahu kafaika, an ka tashi kyautar ba hannuna zaka cika min ba, kai ne zaka cika hannunka ka bani.
Na.
Ka ji kyautar?
Iyaka ke.
Kai in an cika naka, ya ce ba nawa zaka cika min ba, faman li'ilahu kafaika, cikin hannunka zaka ɗebo ba cikin hannuna ba.
Allah ku bani.
Eh, ni ba nawa hannun zaka cika min ba, naka hannun zaka cika ka bani.
Shehu ce.
Allah.
Mala, kaga ko ai gwaninta ce mala.
Wane
Eh?
Masha Allah.
Yanzu ka je wajen wani rikakken wani mai mulki, mala, in ya cika ma hannunka ai bai baka komai ba.
Na.
Haka ne.
Eh.
Haka fa.
In ku ya cika maka hannunsa fa ya baka.
Shi magana ta ce. Magana ta kyau.
A tsaya ai tunanin wannan abu.
Allah haka yake.
Kwarai kuwa, to haka ne.
Mun gode shehu.
Amin.
To sai ya ce faƙirun, ya ce domin ni mabukaci ne, garibun, kuma ni bako ne ya Rasulallah, sha'irun, ni mai yi maka yabo ne, khadimun lakum, ni mai hidima ne gare ku, muhibbun, kuma ni masoyinka ne, laƙa da ya gamu da kulle jafa'i, dukkan wata wauta, lil hubbi, ta dalilin ƙaunarka.
Na.
Yace an mun wauta ba wata wasa ba.
Na.
Mala, dama abin haka yake kasancewa, gwargwadon nauyinka, gwargwadon baiwar da zaka samu, kuma gwargwadon bala'in da zaka ɗauka.
Na.
Tashin hankali.
Na.
Mala, yanzu saboda manzan Allah ya fi kowa babban rabo a gun Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na.
To.
To ba a samu mahalukin da ya ɗauki bala'i a duniya kamar sa ba.
Alaihi salatu wasalam.
Ya sha wuya.
Ya da gaske, alaihi salatu wasalam.
To haka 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 zaka ga abin yana tafiya.
Allahu akbar.
Kaji shehu yana cewa mazzaqu jildi jihara akhrajuni min makai, sun tsatsaga mun fatar jikina, sun kore ni, an raba ni da mahaifata, an mun kaza, an mun kaza. Ne muhibbul laqalil hubbi kullu jafa'i, duk jafa'i an mun a sanadiyar soyayya. Kuma haka haka lamarin yake malam. Eh, mutum yana son shugaba yayi juriya, yayi haƙuri. Akwai nauyi, akwai sirrika manya-manya. Allah ƙara mana son sa.
Amin.
Alaika salatullahi, tsiran Allah da aminci tabbata a gare ka ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Summa salamuhu, sannan gaisuwar Ubangiji, wa alin, a hada da alayen annabi, alayensa, wa ashabin, da sahabbansa, wa ahli aba'i, da ahalin gidansa, matansa, da dukkanin waɗanda suka rayu a gidansa, duka alayen manzo Allah ne, da dangi dangi na shugaba, sannan kuma da ƴan bargo.
Na'am na'am. Na'am na'am. Alaihi salatu wasalam. Bai kuwa.
Su kuma ba a cikin waɗannan suke ba. Su ne ahlul bait Da ya ce inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlul bait.
Abu Rasulullahi.
Wannan gul din su ne ahlu abai, ƴan bargo.
Ɗan bargo.
Su ku alayen can na farko su ne waɗannan alayen gidansa, mata da zuri'ar gidan, da dai duka waɗansu da suka rayu a gidan nan, da dangi-dangi na shugaba, duka waɗannan alaye ne.
Na'am na'am. Alaye. Na'am.
To ahal aba'i, yan cikin bargo, su ne kimiyyar Ubangiji ta doron ƙasa.
La ilaha illallah.
A jikinsu ya tattare asrarul kauni gaba ɗaya.
Ahlul bait rasul.
Yan bargo.
Ahlul bait.
Allah ya ba mu albarkarsu.
Amin.
Yana zaune sai ga Sayyidina Husaini.
Allah.
Allah.
To ran nan ya saka wani bargo isaka a jikinsa, sai da wujudi.
Sallallahu alaihi
Bargon baki ne, bargon yana zaune, katon bargo ne. Sai ga Sayyidina Husaini. Da Husaini ya zo sai ya kira shi, ya zira shi a cikin bargon.
A sa wata abu.
Manyan mutane.
Can sai ga Imam Hassan yana tahowa, shi ma sai ya kira shi, ya zira shi a ciki, ya lulluɓe su.
Allahu
Malam, sai ga Sidiya na sai da tuna sa'il alami, sai da Fadima ta Zahra.
Na ga. Alaihi salatu wassalam. Alaihi salatu wassalam.
Allah ya ba mu albarkaci.
Alaihi salatu wassalam.
Tana zuwa ya ce ke shiga, sai ya shigar da ita ciki. Sai ga Sayyidina Ali yana zuwa, shi ma sai shigar da shi ciki.
Allah wajahu. Sa abu da abu.
Ba.
Sai ya ce Allahumma haula'i ahlul bait, ga 'yan bargona wayannan, duk sirrin duniya da lahira yana jikinsu. Da Allah bai taɓa yin halitta irinsu.
Ahlul bait Rasulullahi.
Allah ya ba mu albarkaci.
Amin.
Duk mai son hasken annabi ya so wa'annan.
Alhamdulillah.
In ya so su ya azurta.
Alhamdulillah.
Ya azurta. Allah ka ba mu ƙaunar su.
Amin.
Allah ya sa wannan gari ba zai taɓu ba malam.
Insha Allah.
Garinmu na Kano.
Insha Allah.
Tun kakannin kakannin mu aikin su kenan.
Haka yake.
Ba su da aiki sai ƙauna wannan. Dama a tare ma aka taso da su.
Dan haka da su.
Ko?
Wallahi haka yake wallahi.
Dama an kaje gidajen sarauta da gidajen malamai, to da ahlul baiti da a tare ake.
Haka yake.
Eh, a tare ake.
Haka yake.
Ƙwarai ƙwarai. Allah ya ba mu albarkarsu.
Amin.
To su ne yan bargo, ahlul abai.
Amin.
Su biyar ne dama.
Haka yake.
Da sayyidul wujudi, da sayyidina Ali, da sayyidina Sayyida Fatima. Abin da yasa wannan ne watan haihuwar ta ne.
Allah. Ita ma.
Sayyida Fatima ba. Ran da watan nan yayi 20, to ran nan aka haife ta.
Alaihi salatu wassalam.
Kamilu Zati ya dawo daga rabon rigimar da ita Qurayshawa. Sun ce kowace kabila ta ce in ba mu za mu dora Hajar al-Aswad ba, to sai dai a yi ta yaƙi har a mutu. Sai ga suka ce to a yi ta hakimi mana, a sa wanda duk ya shigo ta ƙofar nan ya yi mana ya raba rigima. Sai ga shugaba ya shigo. To yana shigowa aka gaya masa ga abin da ake ciki.
Dama duk sun haɗa baki sun ce haza Muhammadul Amin radina bi qismatihi, mun yadda da rabansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana zuwa shimfiɗa mayafinsa, ya ɗauko Hajar al-Aswad ya ɗora, ya ce duk ina ƙabilun masu faɗan, ina shugabanninsu, su huɗu ne suka fito, ya ce kowa ya kama gefe ɗaya. Aka kama gefe ɗaya, aka ce ku ɗaga shi, aka ɗaga aka kai gurin ya ɗora Hajar al-Aswad.
Za ta ƙare.
To da ya gama raba rigiman nan, yana shiga gida ita sai da ta sauka a duniya. A watan Jumadal Akhira, a watan ta zo duniya, a watan kuma ta koma ga Allah. Shine watanta ita Sayyidatu Nisa'il Alamin. Allah ya ba mu albarkacin ta. Sayyida Allah ƙara mata karama, zuri'arta da ahalin gidanta Allah ya ba mu albarkacin.
Amin.
To wannan harafin na farko kenan.
Na'am.
Da habiya shauqi lil amini wa adrabu wa ma shaqani gidun bi dhi shaybi tal'abu tayaqantu anna Allah kana wa lam yazal wa annaka mahbubun ladayhi muqarrabu wa annaka hadin lil khalaiqi murshidun wa annaka hadin lil ilahi muhabbabu وأنك للأكوان نور ورحمة وإني ملاذي والمهيمن مذنب عليه صلاة الله ثم سلامه سلام لدى خير الخلائق مضرب عليه مع الآل الكرام وصحبه صلاة وتسليم من المسك أطيب.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dahabiya shauƙi lil amini, yau ƙaunata da annabi ta tishe ni, ta kai ni izuwa amintaccen bayi, izuwa amintacce. Wa ɗarabu shauƙi, tsananin bege na ɗaha ya tishe ni, shine ɗahabiya. Wa ɗarabu kuma ya sa ni farin ciki, ya sa ni farin ciki mai ƙarfi. Wa ma shaƙani gidun, ya ce amma gidun ‘yan mata tal'abu wadda suke wasa bizi shaibi, waɗanda suke haukata mai furfura. Shehu ya ce wa ma shaƙani, ya ce wallahi ni ba su yi wasa da zuciyata ba.
Sallallahu anhu.
Su gidu malam wani nau'i ne na mata.
Sallallahu anhu.
Sai a tara mata miliyan ba a samu 10 ba a cikinsu. Ka san ai ana cewa wai ayi sarauniyar kyau ko? To akwai wannan, akwai abin da su ne gidu wa'annan. Musamman Allah yake musu wata halittu kala-kala a tare da su.
Na'am.
Sai a tara irinsu da yawa, ba a sami irinsu ba.
Sami irinsu.
To shehu yake ni irin wa'annan matan billahi lazi ba su riba ce zuciyata ba. Annabi shine tafi da hankali na duka.
Alaihi salatu wassalam.
In kware kuwa.
Ya kamata alheri.
Sai ya ce tayakkantu annallaha, na tabbatar annallaha kana, Allah ya tabbata.
Na'am.
Malam kaji hanyar mu fa malam, kaji aikin rijalun. Wannan da'iratu sufiya haka zaka ji suna faɗa.
Wallahi tallahi.
Tayakkantu annallaha kana wa lam yazal. Kai Allah, kuma Allah ya tabbata da'imun wa abadan, shine mai mutlaqar samuwa.
Azza wa jalla.
Shine kana wa lam yazal. Tayakkantu anna Allah kana, na tabbatar Allah ya tabbata akwai shi, wa lam yazal kuma bai gushe ba. Wa annaka, kuma haƙiƙa cewa kai ya Rasulullah mahbubul ladai, kai masoyin Allah ne.
Sallallahu alaihi Allah ta ƙare. Allah.
Kai ba dan Allah ba ne, kuma ba kai ne Allah ba, amma kai masoyin Allah ne, muqarrabun kuma abun kusantawa zuwa ga Allah, kusantawa kuma da tafi ƙarfin ka ce ga irin kusancinsa da Allah.
Allah. Allah. Babu.
Ba wani mutum ma. Wa'annaka, kuma cewa kai ya Rasulullah hadin, ba wani mai shiryawa a duniya sai kai, lil khala'iqi ga halittu kai kake shiryar da su, murshidun kai ne mai shiryar da su.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Wa'annaka hadin, Kuma kai ya Rasulallah, kai ne mai shiryarwa lil ilahi, kake kama hannun bayi ka shiryar da su zuwa ga Allah. Muhabbabun, kuma kai ne abin soyarwa zuwa ga Allah. Kai ne Allah ya ce duk mai son salama iso ka, duk mai son lafiya ibika.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Malam kaji.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa annaka, shehu ya ce haƙiƙa cewa kai ya Rasulallah, nurun, kai ne haske, wa rahmatun, kai ne rahama, lil akawani, ga talikai baki ɗayansu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa inni muznibun, ni da kake gani na mai laifi ne. Wal muhaimini, na rantse da Allah, a wa malazi, kaga mafakata al muhaimin shine Allah. Wa inni malazi wal muhaimin muznibu, wa inni muznibun, ni mai laifi ne, wal muhaimin, sarki ko mai shaida aikin bayi, malazi shine mafakata. Ka san sunan al muhaimin ma sunan manzon Allah ne.
Allah.
Allah ya bawa manzon Allah wannan sunan. Shine hatta tawa baitakal muhaimin min hindi fa aliya ta hata hannu daku. Ai muna karantawa a kasidin maulidi ko? To shehu ya ce wa inni muznibu, ni mai laifi ne tabbas. Wal muhaiminu, annabin nan mai shaida aikin bayi, malazi shine mafakata.
Sallallahu alaihi
To zunubi ka duba kaga zaka iya wani abu?
wasallam. Allah ya kare.
Zunubi ba inda zaka. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi salatu llahi summa salamuhu, tsiran Allah da aminci su tabbata ga Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Salamun, abinda nake ƙauna da wannan salati da nayi, ita wannan gaisuwar da nayi ta zamanto mudribun, mai sanya farin ciki, lada khairul khalaiq, nan ga manzon Allah.
Na'am. Alaihi salatu wasallam.
Bukata ta salatin nan ya sa annabi ya ta farin ciki. Kaji abinda na faɗa da ko? Kaga da sai ka ce irin jif ɗin nan nake so ka bani ya ubangiji albarka wannan salati, ka bani gida ko a Kuntau ko a ina Tudun Yola, ko ba haka ba? Duk ba haka muke mun zo addu'a ba? Ubangiji ka bani kuɗi adadi miliyan kaza. To shi yanzu ba haka yake fara sai yake Allah salatin da nayi, buƙata ta sayyidul wujudi ya dinga farin ciki da ni. In aka yi haka ni na buƙata ta tabiya. Allahu akbar.
Kyau kenan.
Ce alaihi ma'al alil kirami wa sahbihi salatun wa taslimu, salatun salati wa taslimu da kuma taslimi a ɗayabu wanda ifi ƙanshi minal miski daga almiski su tabbata alaihi ga manzan Allah ma'al alil kiram da alayen nan nasa masu girma wa sahabihi kuma da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ridal munhamina madalabihi na maniltu ridahu hawat kaffi jami'al ladhi rumtu wa yasgaru fi aini tiladi wa darfi lidarki ridal mahi hayati wa in mittu faqawli ila taswir madhika sadiqan ودل على صدقي جميع الذي قلت وكلي مشغول بكل محمد ولم أتخذ خلا سواه وما نلت ولكن اقتفاء آثاره وفعله أسير على الأعضاء من أجل ذا تبت عليه صلاة الله ثم سلامه بكثرة تسليمي على المصطفى فقت عليه مع الآل الكرام وصحبه صلاة وتسليم فإني به فزت.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
رضا المنحمنا.
Na'am.
Kaga yaddan nan ta almunhaminna shine annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Madalabi ba ni da abun nema a duk duniya sai ita. Yadda annabi nake nema. Malam kaji abin da ake faɗa malam. Yadda shugaba nake nema.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace ita ce abin nema na da'iman wa abadan.
Ina ma niltu ridahu, a yayin da na sami yaddar annabi, hawat kafi jami'al ladhi rumtu.
Na'am. Na'am.
Yace da na sami yaddar annabi, hannuna ya samu duk abin da nake so in samu.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu Allahu Allahu.
Ba abin da na rasa. Ba abin da na rasa. Waya sigaru fi aini tiladi, idan na sami yaddar annabi, to da tsohuwar dukiyata wa ɗarifi da sabuwar dukiyata ya sigaru sai su kankanta fi aini a ido na.
Na'am. Allahu.
Sai ka sami yaddar annabi, ka ƙara ganin tudun wani abu kuma komai ya tafi.
Alaihi salatu wasalam. Alaihi salatu wasalam.
Yanzu kana da wata yar 300,000 kana ririta ta, malam, rana ɗaya wani ya baka miliyan 600 ko 700, zuciyarka za ta ƙara tuno da wannan 300,000?
Eh, aka maka. Eh.
Wallahi ba ka tana da ita ba. To shine wai su garu fi aini tiladi wa ɗarifi.
Aka maka. Aka yi.
Kwarai. Ya ce lidar kiridal mahi, saboda na sami yardar annabi. In shugaba ya ce ya yadda, malam, muradi ya tabbata. Kaga haka aka faɗa.
Haka yake aka maka.
Sahabbai su ma aikin su kenan.
Na'am. Allahu.
Ba su da abin nema a duniya sai yadda annabi.
Alaihi salatu wasalam.
Wannan ita ce magana.
Allahu akbar.
Idan idan ranar idan shugaba yana gida, to wasu daga cikin makusanta sai a tambaya a ce, yau shugaba a wani ɗakin ake?
Na'am. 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 Allahu.
Da ce yau a ɗakin na na Aisha yake.
Allah.
Haba, sai kaga sun fita, masu siyo kaji suna siyowa, masu kawo hadiya suna kawowa.
Allah. Allah.
Amma abin da aka ce ya taharrauna bizalika marzata rasulillahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, yadda annabi suke nema.
Allah.
Ce ai wannan ne ya kawo wannan yau, ce ai masa addu'a.
Allahu.
Shugaba sai ilamunce masa.
Allah. Magana ta.
Sai ilamunce masa, tunda an kawo dukiya ya daga yana ma zarra Usmana ma fa'ala ba'da hazal yau. Eh, Usmanu, daga yau duk wani abu da zai cuci bawa ya fada wuta, kai ba zai cuce ka ba. Duk abin da zai sa wani i wannan abin a ce ya saba wa Allah, kai in kai baka saba ba yanzu, saboda ka faranta mu, na yadda. Shugaba lamarin sa akwai ƙarfi malam. Allahu akbar. To saboda haka shau ya ce ni yadda annabi nake nema. Yace kuma hanyar neman da nake yi din ba wai da wasa nake yin ta ba. Yace wai sigaru fi aini tiladi wa dari fi da darkir dal mahi hayati wa in mutu. Fa qawli li darkir dal mahi, saboda na riski yaddan nan ta mai shafe bata, hayati a cikin rayuwata, wa in mutu ko na mutu ma. Haka ne kaku, haka ne malam.
Haka yake.
Ka je ka kaula garinsa ka gani, an ka shiga ka ga kawai jikinsa ne da ba a gani, amma al'amura tafiya suke yi malam. Ka ga abun ajaibu. Yana addu'a yana cewa madinan nan tawa kai mata madadi da madinarka. Haka zaka gani.
Haka yake.
Malam, muka sauka sai aka aiko aka ce sanda muka je gaiso Shehu Tijjani, muka ce to yanzu nan ina za a zuba mu? Muna magana da wani tare muka je ko aka ce mu nawa ne? Aka ce to jirgi guda ne. Aka ce a kai su wani. Malam, gidan ya mana yawa, sai muka dawo yan kaɗan a ciki. Aka ce to za a kawo abinci. Aka ce a yi haƙuri, abincin da aka tanada za a kawo mana saboda jirgi ya yi delay, yanzu sai dai a yi haƙuri, an rabar da wancan. Sai aka tashi za a kawo abincin nan. Malam, kana tsammanin 'yan kwanuka ne za sai muka ga hilos hilos tana shigowa ta motoci fa malam. Ai tare muka yi ko aka dinga sauko da abinci, aka dinga sauko da abinci. Kowa a nan ya ci abincin nan ya ƙoshi. ‘Yan mintuna kaɗan sai aka ce waga abincin rana an kawo. Ya to shi wannan na yauke muka ce eh duk sirrin soyayyar manzo Allah ne. Aka kawo abincin nan, sai aka ɗan lallasa dai aka zo.
To bayan mun je zikirin Juma'a an yi sallah an dawo, za a tafi, za mu komo, jirgi zai dawo da mu. Ya ga cewa a tsaya ga abincin dare za a kawo. Kuma kowanne in ka gani malam, ko shugaban ƙasar Najeriya aka kawo masa wannan ya ishe shi. To abinda za ka gane, tunda ka ga manyan alhazanmu da muka tafi da su ana siyo leda bak ana zubawa a ciki, ka san ba abin wasa aka kawo ba. Eh, saboda tafiya za a yi lokacin, ba zama za a yi ba. Za ka ce za mu jirgi yana jira za mu taho. Haka aka abincin nan a kaso 10 an ɗauki dai kaso 2, haka za a tafi da rago kuma, saboda ya nemi lamanar garinsa kada a yi yunwa. Yana ta bi haya suhulul arzaq wal aishu wal qut. Eh, da wannan salatin da ne muka, ya Rasulullah, abinci a gari na kar yanki kuma ifi komai sauƙi. Gashi nan kuwa yana nan, wannan addu'a Allah ya amsa masa.
Nama manya-manya.
Gashi nan fa. Fa qawli ila taswir madhika sadiqan wa dalla ala sidqi jami'ul ladzi qultu.
Kowa ya ce
Fa qawli, kaga faɗi na, ila taswir madhika, izuwa suranta yabanka, sadiqun, mai gaskiya ne. Duk magana da zan faɗa idan zan suranta maka yabo ya Rasulullah, ba ina yin yabo ne irin na mawaƙan duniya da suke yi wa mutane ko sarakuna, ko a yanko ta magana da ba gaira ba dalili, a dinga ɗunguma wa mutum waɗansu kalaman da shi ma ya san ba haka yake ba. Shi wace ni idan zan yabe ka ba haka nake yi ba ya Rasulullah. Ni magana ta gaskiya nake ɗaukowa faɗa ma. Haka mawaƙa ya kamata ku zama. Wadalla ala sidiki, abin da yake nuna gaskiya ta, jami'ul lazi qultu, abubuwan duk da na faɗa ba magana a bi su, a je a karanta su, a je a ji abin da nake faɗa, za a tarar duk abin da nake faɗa magana ce ta gaskiya a cikin yabanka ya Rasulullah. Wasu guraren ma hadisi ne nake ɗaukowa in jera in yi maka yabo da su, sallallahu alaihi wasallam. Fa kulliya mashghulun bi kulli Muhammadin, ni an shagaltar da ni daga baki ɗin shugaba. Eh, duk abin da ya shafi annabi Allah ya shagaltar da ni da wannan abu. Shine in zai tafi Madina, kuɗin da zai ware ibawa masu koran mutanen nan ma daban su. In ya je su ma ya ce duk ba ku ga hidimar da suke a nan gurin ba, su ma a ba su, ai ta ba su, a ba wa masu aikin masallacin, a ba kuma a ɗebo kuɗin da za a ci gaba da hidima da su a cikin Madina. Eh, haka ya kamata. Walam attakhiz khillan siwahu, ni ba ni da wani badadi a duniya sai annabi. Wa ma niltu, kuma ban ma samu ma badadin ba ma sai annabi. Wala kikitifa asarihi wa fi'alihi asirun alal abai. Sai dai amma zan ƙara faɗa wata gaskiya cewa ikitifa asarihi, bin guraben annabi yadda shugaba yayi, wa fi'alihi da ayyukansa, asirun alal abai, gaban jikin dan adam ba su iya wannan ba. Zuciyarka za ta lamunce maka abin da manzan Allah yake yi? Eh, ƙarfin zuciyar shugaba dan adam ya shiga nan go? Eh, ya tattare duk abin da yake da shi ya rabar da shi, ya zo ya kwanta, saboda gidan ma akwai ragowar ajiyar kuɗi da ibayar, ya ce da iyalinsa na kasa kwanciya, ina jin wani abu hakan nan. Me yake faruwa? Yace ka ba da dai ajiyar kuɗi. Yace kawo su. Ya ta kawo, ya fitar da duhun dare, in nemi wanda zai bawa iraban masa da su. Ya dawo ya ce to yanzu na daina jin wannan haushin, yanzu gida ya daɗe.
To shehu ya ce, to ko za ka gwada mutum ya gwada haka yi.
Ba zai yi ba.
Mutum ya je gwada wannan, to dai a ce gobe mu je mu duba shi yana da wani ƙwaƙwalwa ta hautsi ne gaba ɗaya. Eh?
Allah ya ƙara lafiya.
Ai dan adam bai shiga nan gurin ba.
Saka da alheri.
Eh, ka ce a gun karatu na ji ai an ce shugaba yana rabar da nasa. Ka je kai sainin duk ka ce a withdrawing ɗin kuɗin ka rabar da su. A mutum ba zai iya ba. To shine shehu ya ce iktifa asarihi wa fi'alihi asirun alal abai. Kai dai ka tsaya iyaka a matsayinka na masoyansa. Kuma kar ka yadda kai sharri, kar ka yadda kai jafa'i, kar ka yadda kai ka cutar da bayin Allah. Ka bi manhajin annabi, amma ka san cewa yin abin da shugaba i kwabo da kwabo ba za ka iya ba. Za ka iya ba. Za ka iya ba. Sahabi yana cewa da na yi murna na ji ina shigowa da duhun dare na jiya ta da sallah. Na yi murna na ji yau ni ne kaɗai zan bi shi a sallah mi na fular dare tare. Ashe ba iyawa zai ba. Malam ce ya ji karatu shugaba yana yi, yana yi, yana yi. Ya ce na yi niyyar in yi mummunan lamari, ma'ana in fice in tafiya ta. To ya ji abin ba zai kare ba malam. Ya ji aiki malam. Sallallahu alaihi wasallam. Sai shehu ya ce min ajali za tubtu, dan haka ma na tuba ya Allah. Alayhi salatu llahi summa salamu. Tsiran Allah da aminci tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka sarati taslimi alal mustafa fuqtu. Allah ina roƙonka wannan salatin da na yi, ina roƙonka in tserewa mazaje duka sarati taslimi saboda yawan cewa alayhi salatu llahi summa salamu ɗin nan. Allah kai ta ɗaukaka martabata, duk wanda ya shiga da'irar tafiya zuwa gare ka sai ya gana ni a gabansa nake ba a bayansa nake ba. Ka ji addu'ar da yake yi. Yasa na faɗa na ce dan kaji yana roƙo shi ba wani abun duniya yake roƙa ba. A shi matafiya babba yake nema. Alaihi salatullahi alaihi ma'al alil kirami wa sahbihi. Allah kai salati ga manzon Allah da alayensa alkiramu masu girma da sahabbansa. To shi salatin taslimin fa inni bihi fuztu, na rabauta a gun Allah da wannan salatin da nake wa manzon Allah. Eh, kada ai rauni a wajen yi wa annabi salati. Eh, sa Shehu Ibrahim yana cewa ka faka sana'i da a watan wama ɗaliba. Ke wannan yabo da nake wa manzon Allah, akwai yabo da nake roƙon Allah da nake a ciki. Abinda nake roƙon Allah kaɗai ya ishe ka kai ma ka kusanci Allah da shi. Allah mun gode maka, Allah ƙara wa shehu karama, Allah ƙara wa shehu karama. Mun yi harafi uku ne saboda an daɗe ba a yi karatu. An daɗe, an ɗau wata da watanni. Tun kan maulidi, ƙwarai ƙwarai da gaske. To amma yanzu dai wata mai zuwa muna nan za a yi wannan karatu insha Allah. Mun gode wa Allah. Allah to insha Allah. Allah ya ƙara albarka. Shi CR Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan yana daga cikin himmomi, madaukakan himmomi. In ba da haka ba sai a ce an yi rauni kuma, amma da'iman kullum ana ta bibiya. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya dukkan bukatu bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Fatihar Salatul Fati.
Fatiha Salatul Fati.